Olaremi Tinubu, tsohuwar sanata, da shi Ahmed Bola Tinubu, ni haƙƙin da nake bin su na siyasa ni ban yaye ba. Bola Tinubu yanda ake taimakon jama'a, tun da dai har mutum har yanzu Najeriya dokar tana nan, ko yanka aka yi wa mutum yayi a sallame shi. To ni ma ai na yi wahala da siyasa Bola Tinubu, amma ni ban gani ba abin da ake yi ba, don haka nan ni ma a sallame ni.
Yanzu misali kila in an ce ka kawo hujjoji na taimakon Bola Tinubu, duk kana da su?
In ban kawo guda uku ba ma, to duk hukunci wanda gwamnatin Najeriya ta yi niyyar yi ta hukunta ni, kuma ba a baki ba, a rubuce. Ba za ta yi ba a ce ka zo ka iske mutum cikin fati yana ta wahala, kuma kai baka bashi komi ba, kuma bai maka tsogumi ba, sannan ka ɗauko kuma kara kai ta zunguro shi cewa ya hita daga gurerin, ba gaskiya ba ne ba. A ni gudunmawar da na bada, duk wani wanda ke cikin jam'iyyar APC a yanzu, to insha Allahu ya taka tsanin mu ne ya hau. Saboda tunda aka ƙirƙiri ACN a Tafawa Balewa Eagle Square, an ƙirƙire ta, amma ko shi Ahmed Bola Tinubu baya nan guririn, amma mu muna nan aka ƙirƙire ta. Ya tura representative, shine Musili Obanikoro, shi ya tura a matsayin representative. Sannan duk candidate wanda Ahmed Bola Tinubu ya tsaya, to mu shi muke zaɓe. Kuma tun da aka fara yin siyasa har zuwa yanzu babu wanda ya taɓa bani ko ƙwandala. Sai dai na ji matar Tinubu ta ce duk wanda ya cuci mijinta to ta yahe mai. To tunda ita Allah ya bata iko ta yahe mai, shine nake cewa to ni kuma duk wani ɗan jam'iyyar APC wanda yake gani cikakke ya isa ya ga Ahmed Bola Tinubu, to don Allah ya taimaka ya isar da saƙona kahin in fara yi da Turanci su rasa cewa wannan wane ne ɗan arewa kuma me yayi, kamar yadda ake faɗa mani. Sunan wannan hirar yau "Ranar wanka ba a ɓoyen cibi". To ni na ce da matar shi ɗin Olaremi Tinubu, tsohuwar sanata, da shi Ahmed Bola Tinubu, ni haƙƙin da nake bin su na siyasa ni ban yaye ba.
Wani irin haƙƙi kake bin su?
Wanda ni na yi zaɓe, na zaɓi Olaremi Tinubu shekara 16, amma babu wanda ya taɓa yi mani wani abu wanda shine wanda na ɗanɗanon jam'iyya wanda za a ce ga nan guririn an ci ribar demokaradiyya, sai dai mutane waɗanda mu ba su kai mu ba su ana masu muna gani.
To amma kuma ai ba kai kaɗai kai zaɓen nan ba, mutane da dama suna yabo, suna jinjina da cewa sun gani a ƙasa.
To ai su mutane da suka gani a ƙasa su suka gani a ƙasa. Yanzu ran nan ba na ɗaga ma APC membership ba? To ko APC membership ɗin nan da na yi, ai lokacin da muka yi shi kuɗi muka bada aka ɗauke mu hoton, ba kyauta aka yi mamu ba. Kuma dama mun yi shi ne domin irin haka idan an kai gaci. Kuma idan har wanda yake tunanin bani da haƙƙi akan Bola Tinubu, to ni in dai har ban kawo ba a rubuce shaida uku wadda ake nema, to duk abin da aka yi niyya a yi mani, abin da hukunci ya tanada na yi ma Ahmed Bola Tinubu allegation.
Amma ai in kai magana haƙƙi, shugaban ƙasa ne a halin yanzu, kusan duk ɗan Najeriya kowa ma yana da haƙƙi kan shi.
Eh, to Mu ai mun sha bamban da 'yan Najeriya, saboda mu mun yi mashi wahala ne.
Kai wani irin haƙƙi kake magana?
Shi sa mutane suke cewa ni ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne. To ni duk siyasa ta tun da aka yi PDP, idan Ahmed Bola Tinubu ya taɓa yin PDP, na yi PDP. Mu duk siyasar da muka yi, shi sa mutane har suke mamakin cewa ni ɗan siyasa ne. Ni ɗan siyasa ne kau cikakke, amma da Ahmed Bola Tinubu. Kuma so da yawa mun yi hira da kai, na gaya maka cewa Buhari ma na riga shi yin siyasa da Ahmed Bola Tinubu. Saboda mu muka kafa gwamnati ta farko tun Lagos State da Babatunde Raji Fashola ya yi shekara 8. Sannan ita Olaremi Tinubu ita ta tafi sanata a lokacin. Muka zo kuma aka yi Ambode shekara 4. Sannan kuma ita Olaremi Tinubu ita ta tafi sanata. Sannan boss na yanzu, ya yanzu yana yin zai tafi na shekara karo na biyu. Olaremi ta tafi First Lady sau ɗaya. Ni ko sabili babu wanda ya taɓa bani, idan kuma akwai wanda ya taɓa bani sai ya hito ya yi bayani. To don saboda haka nan waɗanda suke zuwa suke amsa mu kamar Ahmed Bola Tinubu, ina da shaidu waɗanda idan na nuna na cewa eh na yi wahala, ba wai wannan haƙi ba na cewa dan ya zama shugaban ƙasa na zan. Mu ma ai muna da jama'a wanda har gobe kuma ɗawainiya muke yi da su. Kuma babu wanda ya taɓa taimaka mana da wani abu da biɗata nake yi. Sannan kuma kullum APC tana cewa jama'a take nema. In na yi interview da kai, wanda ya zo jiya daga PDP ma ya ce shi yanzu shi yaron Nuhu Ribadu ne, yaron Ahmed Bola Tinubu. To dama shi an bashi ciyaman na jam'iyya ne domin ya koran mu Ahmed Bola Tinubu mutanen shi waɗanda yake tare da su, kamar shi wannan tsohon ciyaman wanda aka ba. To, ni ba wai shi ba, duk mutumin da ka sani Wallahi babu wanda za a iya bani tsoro game da neman haƙƙina yanzu na fara.
Yanzu takamaimai me kake buƙata daga Bola Ahmed Tinubu?
Ai tun daga hirar mu inda ta fara da kai da farko, dama cewa ne mu an yi mamu EndSARS, an yi mamu asara, tunda gwamnati ta ce ita taimakawa take yi wanda ke yin kasuwanci. Mu ba maula muke yi ba, shi sanya mu kasuwa muke yi mu ma har gobe kuma muna nan kanta. Na nemi a bani auction, sai 'yan siyasa suka turo yaran su wa'anda suka yi ta zagi cewa ni wa ma ya san ni, ni wace gudunmuwa na ba da. To yanzu sai mutum ya turo yara ne ɗin su ce wannan labarin da na ba da ba ƙarya ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba.
Yanzu kai wace gudunmuwa ka ba da?
Ni na ba da gudunmuwa, na gaya ma tun daga ACN muna tare da Ahmed Bola Tinubu, kuma runhon mu ɗaya da ƙanenai. Sannan kuma muka zo duk abin da ya aje shi muke zaɓe, kuma mu kama gaban mu ba tare da kowa ya ba mu ko sisi ba.
Amma abin da wasu ke cewa, ita ƙuri'an nan ƙwaya ɗaya ce mutum yake zuwa ya jefa. Banda wannan ka yi wani abu na daban?
Ƙuri'a ƙwara ɗaya ake jefawa. To ai in aka samu bambancin guda ɗaya, in mutum ya tsere ma da guda ɗaya, ai ka faɗi zaɓe. Sannan kuma ai ka gani mu muna da yara ƙarƙashin mu, mu ma wa'anda aka yi. Duk wanda ka gani yana wannan kasuwa ta sikiraf. Kai bari in gaya ma, shi sa kamar shi Ganduje abin da ya sa ma ya haka nan, shi bai san ni ba ne ba. Ni na san shi, ba wai ko na san shi ido da ido ba. Ya tambayi Malam Ibrahim, yana nan gida ne. In kuma Kwankwasiya yake yi, ya tambayi ciyaman na Nasarawa Local Government, Alhaji Isuhu Ogan Boye. To duk mutumin da ka san yana yin gwangwan ya daɗe cikin ta, to Najeriya an riga an san shi, ba wai ana maganar sa ta ɗaya ba ne ba. Kuma ka ganni tun da nake yi, ai ba ga Katsina ba state, Katsina State Liaison Office tana nan ƙofa a Bayomi, amma ko ruwa zai mani bugun tsani ban taɓa shiga ba saboda ban da wani alaka da shi. Ga Kano Liaison Office suna da guda biyu, ko ruwa ban taɓa shiga na fake ba.
Wasu na cewa wasu za su yi zargin cewa watakila baka dawo gida kai kyautata alaƙar siyasar ka ba tun daga gida, bare ka je can Lagos ka kila kai wani tasiri.
Eh to ai dama ba a gurin ɗan gidan na neme ta ba yanzu, gurin wanda nema wahala shekara 19, gurin shi nake neman haƙƙina na siyasa nema yanzu. Shine Ahmed Bola Tinubu da kuma matar shi Olaremi Tinubu.
Yanzu misali kila ka yi magana cewa kamar kana son auction, wato a yi maka gwanjon na wasu motoci da suka lalace ko wasu karahuna da aka daina amfani da su. In aka yi maka za ka yahe wancan rashin yahewar da ka ce?
To ai dama ita demokaradiyya abin da ake yi, idan aka yi ma mutum abin da ya amfana, ai shine ya ci moriyarta, ba kuma asara ba ko. Yanzu idan na tsaya kawai he NDSS, wanda na ga NDSS ɗin nan wasu zuwa suka yi ƙara suka ce su an ƙone masu guri, ni kuma na ban mu Allah, sai kuma sadda ta zo sadda za a taimake mu, mun nuna a taimake mu, sai a turo 'yan social media su zage mu. To ya ake so mu bar fatin koko ku da kuka zo kuka iske mu cikin fatin?
Nan da zuwa wani lokaci kake fata a yi maka waɗannan buƙatun naka? In ba haka ba kuma wani mataki za ka ɗauka?
To ni mataki na, idan ba a ba da ba, na ci gaba da neman haƙƙina daga nan guririn Ahmed Bola Tinubu ya safka, saboda na san cewa ina da haƙƙi a guri ne, daga shi kuma har Remi Tinubu.
Kila za ka yaƙe shi a siyasance idan bai cika maka ba?
In bai cika mana siyasa ba, in bai cika mana alƙawali ba, na ga inda za a taimake ni, ka gani can guririn na yi.
APC.
Ƙarshe da gare ni, saƙon da gare ni ga 'ya'yan jam'iyyar APC, to gaskiyar magana akwai matsaloli. Saboda ba za ta yi ba a ce ka zo ka iske mutum cikin fati yana ta wahala, kuma kai baka bashi komi ba, kuma bai maka tsogumi ba, sannan ka ɗauko kuma kara kai ta zunguro shi cewa ya hita daga guririn, ba gaskiya ba ne ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.